Shugaban Majalisar Dattawa Bukola Saraki ya faɗa wa 'yan Najeriya cewa ƙoƙarin da ake yi domin gyaran sassan kundin tsarin mulkin Najeriya a wannan karan zai samu nasara. Ya ce dukkanin tuntuɓan da aka gani a shekarun baya kan batun da ya shafi maganar kundin tsarin mulkin Najeriya, a wannan karan za a cimma nasara domin tafiyar da ake yi ana yin ta ne tare. Ya ce kuma idan aka kai zuwa ga majalisun dokoki na jihohi, su ma za a samu nasarar wannan tafiyar da ake. A don haka 'yan Najeriya su gaba da yin addu'a kan wannan abin da aka sa a gaba a halin yanzu. Mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya ce gwamnonin jam'iyyar APC ci gaba da aiki tuƙuru domin 'yan Najeriya suna nan suna jiran su, domin sun riga sun ɗauki alƙawura za kuma sauke. Amma ya ce yana da yaƙinin cewa nan ba da jimawa ba za a sauke waɗannan alƙawuran da aka riga aka ɗauka tun farko. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 150 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Bukola Saraki ya ce majalisar ba ta da wani nufin kin amincewa da Ibrahim Magu a matsayin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC kafin gurfanarsa a gabanta kamar yadda wasu ke yaɗawa. Saraki ya bayyana haka ne a wata zantawa da ya da manema labarai a Abuja. Ya ce sun tantance Ibrahim Magu ne a bayyana domin kowa ya shaida babu wata kullalliya da ake nufin sa da ita. A cewar sa, kin amincewa da Magu ya biyo bayan rahotannin da suka samu daga hukumar tsaro ta farin kaya DSS, kuma tantancewar an nuna ta a tashoshin talabijin yayin da suke yi domin gudun zargi. Saraki ya ce tun da Magu bai ci jarabawar hukumar DSS ba, ba daidai bane su amince da shi, domin nan gaba hakan zai kawo matsala a tsarin aikin gwamnati. A ƙarshe ya karyata rahotannin da ke cewa tsofaffin gwamnoni suna tsoron amincewa da Magu ne saboda suna fuskantar shari'u a kotuna, yana mai cewa mafi yawancin gwamnoni suna fuskantar shari'a a kotu tun kafin zuwan Magu. Al'ummar Yarabawa da ke zaune a yankin arewacin Najeriya sun gargaɗi waɗanda ke fafutukar neman kafa jamhuriyar Oduduwa cewa babu hannuwansu a ciki. Ƙungiyar Yarabawa da ke zaune a jihohi 19 na arewacin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin makaddashin shugabanta Dr. Jimo Ayelon ta nesanta kanta daga wannan fafutuka. Da yake tsokaci akan lamarin a birnin Kano, Ayelon ya ce ba a taɓa tuntuɓar sa akan wani abu makamancin wannan ba. Wata majiya ta ce bayan masu fafutukar neman kafa ƙasar Biafra, wata ƙungiya daga kudu maso yammacin Najeriya mai suna Yoruba Liberation Command a turanci ta ƙaddamar da buƙatar ɓallewa daga Najeriya. Ƙungiyar, wadda ta ƙaddamar da muradin ta a jihar Lagos ranar Alhamis 27 ga watan Yuli, ta ce ita ma za ta kafa ƙasar Oduduwa. Shugaban wata ƙungiya a kudancin Najeriya da ake kira Biafra Zionist Federation, Benjamin Onwuka, ya bayyana kansa a matsayin shugaban ƙasar Biafra na riko tare da zayyana sunayen ministocin sabuwar gwamnatinsa. Yayin da yake sanar da matakin a garin Enugu, Onwuka ya zana sunan Farfesa Chukwuma Soludo a matsayin gwamnan babban banki, da Farfesa Pat Utomi a matsayin ministan harkokin ƙetare, da Farfesa Jerry Gana a matsayin ministan sufuri. Sauran sun haɗa da Labaran Mako a matsayin ministan sufurin sama, da Oruma Ote a matsayin ministan kuɗi, da Beni La a matsayin sakataren gwamnati, tare da naɗa wasu a matsayin jakadun ƙasar Biafra a Amurka da wasu manyan ƙasashen duniya. Masa Onwuka ya ce gwamnatin riƙon ƙwaryar za ta yi aiki ne nan da wata ɗaya, wato daga ranar 1 ga watan Agusta. Sai dai matakin ya ci karo da ƙungiyar da ke fafutukar kafa jamhuriyar Biafra, inda ta zargi Onwuka da yin zagon ƙasa ga gwagwarmayar da suke yi na tabbatar da jamhuriyar Biafra. Tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya ce barayi sun shiga gidansa a unguwar Gwarin Farke Abuja, inda suka yi masa sata ta hanyar ɗauke duk wani abu da za su iya ɗauka a gidan. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ikechukwu Eze ya fitar, ya ce a watan da ya gabata ne aka gano satar da aka yi sakamakon sanar da hukumomin 'yan sanda da aka yi. Barayin dai sun shiga gidan ne wanda Jonathan ya saya wajen kamfanin Sitec da ke gina gidaje a shekara ta 2004, sun kuma sace kayayyakin da suka hada da gadaje da kujeru da kayan lantarki da kayayyakin banɗaki har da ƙofofi da tagogi. Sanarwa ta ƙara da cewa nan da nan 'yan sanda suka shiga bincike, lamarin da ya sanadiyar kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi, kuma shida daga cikin waɗanda aka kama ɗin 'yan sandan da ke gadin gidan ne.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shugaban Majalisar Dattawa Bukola Saraki a wannan karan ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya da ake ƙoƙarin yi masa garan bawul za a samu nasara a cikinsa. Ya ce tafiyar da ake a halin yanzu akwai buƙatar 'yan Najeriya su ƙara mai da hankali a kai, su fahimci irin aikin da majalisar dattawan ta yi da kuma majalisar wakilai kafin a tura shi zuwa ga majalisar dokoki na ƙasa domin su ma su gyaran fuska a kai. Ya ce kawo yanzu an samu nasara, musamman da ya sama da kai 90 cikin 100 na irin abubuwan da ake buƙata a halin yanzu. A don haka 'yan Najeriya su ƙara ci gaba da addu'a. Bukola Sarakin ya ce idan aka yi waɗannan gyaran fuskar kan waɗannan abubuwan da ake buƙata a halin yanzu, to abubuwa za su zama da sauƙi, za kuma a samu abin da ake nema a nan gaba. Mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya ce 'yan Najeriya fa suna nan suna kallon gwamnonin jam'iyyar APC, musamman da lokacin da suka yi musu alƙawura a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Ya ce sai sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa sun yi aiki nan tukuru domin su sauƙi alƙawarin da suka riga suka ɗauka tun a wancan lokaci. Ya ce duk da yake ya iya cewa sun riga sun kai wani mataki domin ana ci gaba da samun lokutan da ake buƙata, musamman wajen yi wa 'yan Najeriya aiki. Ya ce bai da ɗar ko haufi kan irin gwamnatin jam'iyyar APC da ke ci gaba da aiki a faɗin ƙasar nan, a don haka za su ci gaba da goya musu baya da ya kamata. Batun dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa Najeriya na ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan Najeriya baki ɗaya. Fagen siyasar Najeriya ya koma kan batun da shafi yunkurin dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ake tara tsire tun a wancan lokaci. Har wayewar garin ranar Laraban nan, jama'a da dama na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na kan hanyar dawowa, duk da yake ba a ji wata majiya kwara ta tabbatar da hakan ko kuma akasin hakan ba. Hakan kuma ana ci gaba da muhawara a fagen siyasa, musamman da lauyoyi, kan cewa shugaban ƙasa idan ya kai kwana 90 a waje, to lallai ne mataimakinsa ne zai hau kan karagar mulki. Shin me gaskiyar wannan al'amarin? Kan wannan ne muka tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Muhammad Al-Ghazali, inda ya ƙarin haske kan wannan batu.
Idan shugaban ƙasa ya zama baya nan ko baya ƙasa, baya iya gudanar da aikinsa, sai kuma a dalilin rashin lafiya ko wani dalili mai ƙarfi, musamman ma da abin da ya shafi rashin lafiya, sai ya bar ma mataimakinsa abin da ya shafi gudanar da mulki da sauransu, to mataimakin zai ci gaba da gudanar da mulki har zuwa lokacin da doka ta tanada. To abin da ya shafi gudanar da aiki a shugaban ƙasa, misali akwai tanadi na 146 na kundin tsarin mulkin ƙasa wanda yake magana cewa idan shugaban ƙasa kujeran shi ya zama babu kome, babu wani a kai, a dalilin saukan shi daga kan mulki, watan resignation kenan, ko a dalilin cire shi da aka yi, ko kuma a dalilin rashin iya gudanar da aiki na dindindin kenan. Saboda haka daga lokacin ya nuna cewa kujerar shugaban kasa ya zama vacant kenan. To sai sakin layi na biyu sai ya ce idan aka samu wannan gurbi na rashin kasancewar shugaban kasa a dalilin da aka tanada a sama, sai shi a wannan lokaci mataimakinsa zai riƙe wannan ofis din a wani lokaci wanda bai zai gaza wata 3 ba. A cikin wannan lokaci za gudanar da zaɓe a zaɓe. Idan kuma wannan wata 3 yayi ba abun nan ba, shi ma sai a naɗa mataimakin shugaban ƙasa wanda yake riko, lokacin shi na riko shi ma ya kare kenan, sai a samu shi shugaban ƙasa, Senate President, sai ya riƙe wannan kujera kafin lokacin da za a yi wani sabon zaɓe. Abinda wannan tanadi yake magana a taƙaice shine idan har a dalilin rashin lafiya mai tsanani wanda ya tabbatar, ko kuma a dalilin sauka da shugaban ƙasa ya akan kujera, ko a dalilin tsige shi da aka yi, daga lokacin da ba shi akan kujeran nan, ana bukatan a cikin wata 3, watan kwana 90, ana son sabon zaɓe domin a naɗa wani shugaba. To wanda kuma in ba yi ba, shi Senate President zai riƙe wannan kujera shi kansa a tsawon wata 3 saboda a yi zaɓe domin a kawo sabon shugaba.
Barista, wani zai iya cewa wasu dalilai ne ke sa shugaban ƙasa ya rasa kujerarsa?
Dalilan da ke iya sa shugaban ƙasa ya rasa kujerarsa dalilai ne wanda suka hada da farko kaman cire shi akan mulki, kaman tsige shi kenan, ko kuma shi da kansa ya rubuta cewa baya yi, ko kuma mutuwa, ko kuma idan wani rashin lafiya mai tsanani ya kama shi wanda ya tabbatar da cewa baya iya gudanar da aikin shi na mulki. Amma a lokacin likitoci za su bincike shi, su duba lafiyan shi, daga lokacin za su buga a wani kundi na gwamnati cewa lalle ya tabbata bisa ga rashin lafiyar da shugaban kasa yake ciki ba zai iya gudanar da wannan aikin da aka bashi ba. To daga nan sai a declaring kujeran shi vacant, ko da shi bai so ya sauka ba, declaring kujeran shi.
Yanzu dai a iya cewa masu cewa shugaban kasa in ya cika kwanaki 90 bai dawo ba za su tsige shi ba su da madogara.
A'a, su 'yan majalisar dattawa suna iya tsige shugaban kasa akan dalilai masu yawa. Suna iya dogaro da wannan dalili su ce za su tsige shi, ba laifi ba ne.
Amma aka ce
kwana 90 ko bai kai ba, suna iya tsige shi.
To wani zai iya cewa 'yan hade su 'yan majalisa za su ce za su dogara da wannan hujjoji su tsige shugaban kasa. Wani zai iya cewa hakan ya taɓa faruwa a jihar Taraba, inda ɗan baba sun ta samu mummunan hatsari, ya samu kusan akalla shekaru 3 yana jinya. Mataimakinsa Alhaji Umar Garba shine mukaddashi ya gudanar da mulkin ɗan baba sun ta hannun tsawon shekara 3, sai bayan zaɓe ya zo ya sauka, ba a tsige ɗan baba sun tai ba. Shi kuma Wannan kuma fa?
Eh, shi yasa ai na gaya maka cewa babu wani tanadi da ya ce idan shugaban kasa baya nan kuma mataimakin shugaban kasa yana gudanar da mulki, babu wani tanadi da ya ce dole shi cikin kwanaki 90 ya dawo ya ci gaba da mulki ko haka a tsige shi, babu wannan tanadi. To amma dama na tsige shugaban kasa dama ne na majalisar dattawa, wanda kuma daman nan suna iya daura shi akan dalili ne, dalilai kuma suna da yawa. Ga misali, idan suka tabbatar da shugaban kasa dan cin hanci ne da rashawa, suna iya daura wannan dalili su kada kuri'a su tsige shi.
Wani lauya kenan mai fashin baki kan harkokin da suka shafi shari'a, Barista Muhammad Algazali, ke karin haske tare da fashin baki kan batun da ya shafi maganar idan shugaban kasa ya tafiya zuwa wata kasa ya kwana 90, mene zai faru a kansa? Shine mana fashin baki kan wannan batu. Shi kuwa wani mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Gombe da ya ce batun da ya shafi abu ne mai kyawu, abubuwa da bai kamata a ce an gyara su ba, duk da yake akwai tafiyar da ya kamata a ce an yi ta a halin yanzu.
Kusan kowa ya san cewa wannan kundin tsarin mulki da ake amfani da shi na 1999, kundin tsarin mulki ne wanda aka gaje shi a gurin sojoji. Kuma kafin shi an samu ɗan daga jamhuriya ta biyu zuwa ta uku wanda bata zauna ba, an samu ɗan matsaloli da dama wanda kusan duk abin da ya zo a cikinsa yawanci sojoji. Demokradiyya wannan musamman abu ne wanda ya shafi al'umma kai tsaye, kuma ya kamata ya mai da hankali wajen kyautata rayuwar al'umma da jin daɗin su da tsaron mutuncin su, lafiyar su da sauran su. To duk ya kamata a ce su ne abubuwan da ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kai, dan rashin su shi ke haifar da duk wasu al'amura na rashin tsaron nan da ka gani. Alal misali, kashi 70 na yawan al'ummar ƙasar nan matasa ne. Matasan nan suna nan karazu, babu wani ingantaccen ilimi, babu wani ingantaccen sana'a, babu wani ingantaccen tafarkin rayuwa. To ya zama na dole waɗannan ɓangare na al'umma wanda su ake tunanin su zama manyan gobe, to in ba gwamnati ta mai da hankali akan wasu abubuwa da zai kyautata rayuwa, ya dai saita su akan wata alƙibla tsayayya mai amfani ba wanda za ta amfani ƙasar kuma ta amfanar da gobe, to akwai matsala. Kundin tsarin mulki akan ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomin nan na ɗaya ya zama cewa suna cin gashin kansu kamar yadda jihohi suke cin gashin kansu, yadda tarayya take cin gashin kanta. Tunda dai kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda da ƙananan hukumomin nan a matsayin su na wani ɓangare na gwamnati, amma sai kuma abun takaici aka jingina su da jihohi, wanda kawai gwamnonin nan sun mai da su kamar wani kayan aljihunsu ne, sai yadda suka ga dama su yi da su. Su za su yi shawaran waye zai zama shugaban karamar kuma. Yawanci ma dai kashi 80 zuwa 90 na yawan ƙananan hukumomin ƙasar nan gaba ɗayan za ka samu shugabannin riko ne a guraren, wanda gwamnoni ma inda aka yi zaɓen ba zaɓe aka yi ba, gwamnoni ne kawai suke abin da suka dama su ɗauki wanda suka dama kawai saka, shi kenan ya zauna, ba abin da al'umma suke so ba. Kuma wannan ƙananan hukumomi su suka fi kusa da talaka, shine talaka zai tashi ko ba da kuɗin mota, zai tashi ya taka ya je ainihin karamar hukuma ya kai ko kansa ko ya kai wani bukatunsa a zo a saurara masa. Duk wasu ƙananan abubuwa da suka shafi al'umma suna tattare ne a ƙananan hukumomi. Kuma shine ɗan talaka zai iya takara ya zama kansila ko ya zama mataimakin chairman ko ya zama chairman. Ba kowa ne zai zama ɗan majalisa ko gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko reza.
An kawo batun 'yan sandan jihohi, duk da yake wasu suna cewa ba su yarda da wannan al'amarin ba. Wani zai iya cewa menene ra'ayin Dr. Sadiq Gombe dangane da 'yan sandan jihohi?
Wato matsalan 'yan sandan jihohi a ƙasa irin Najeriya wanda ƙabilanci ya yi katutu a zukatar mutane. In baka misali, a 'yan sandan tarayya ne aka tashi aka samu gwamna ya tashi ya ce wasu 'yan wani ɓangare ya musu takardan shaida kafin su zauna ƙasar su yi kasuwanci. A nan ƙasar ne zaka samu, in banda arewacin ƙasar nan da zaka samu kowane irin mutum bai rabe in yana da yanci a arewa, zai je makarantar da ɗan arewa yake zuwa, zai je asibitin da ɗan arewa yake zuwa, yana da dama irin ta wanda ɗan ƙasar yake kai. A irin su Kano zaka samu ma akwai kwamishinoni, akwai ɗan majalisar tarayya ma da na sani na yanzu na cikin birni wanda shi ne ɗan majalisar tarayyar sarkin Kano wanda ba ɗan Kano ba ne, saboda yanayi na zamantakewar mutu. Amma a sauran ɓangaren ƙasar nan baya yiwuwa. To a yayin da kai 'yan sanda na jihohi, wasu jihohin yanzu kuɗin da suke samu ya ninka wasu jihohi sau 10. To zai yiwu ka samu jihohin da suke da ƙarfin tattalin arziki suka ga cewa to za su iya samun kamai su ƙarfafa 'yan sandan su da za su iya cewa za su tunkari gwamnatin tarayya da yaƙi, irin yanzu abin da yake faruwa a Niger Delta.
Dr. Sadiq Gombe kenan daga jihar Gombe ke ƙarin haske kan batun da ya shafi yunkurin da majalisar da tare da majalisar wakilai suka yi na ganin cewa an gyaran fuska a kundin tsarin mulkin Najeriya. Sanata Suleiman Hunkuyi dan majalisar dattawa ne daga jihar Kaduna, ya faɗi dalilai kan batun da ya shafi maganar jam'iyyar APC a jihar Kaduna da kuma irin ziyarar da ƙungiyar nan mai suna Kaduna Restoration Group suka kai masa a birnin tarayya Abuja.
To alhamdulillahi, bakin da muka yi su ne 'yan uwanmu, galibin su 'yan jam'iyyar APC daga Kaduna, ƙungiyar.
Wanda ya jagorance su ne da na sani ne ƙwarai matuƙa da gaske. Abin da ya kawo su, sun zo ne da buƙatan saduwa da mu da muke Abuja, jihar Kaduna. Duk da dai lokacin ya zama a ƙure, amma aƙalla dukkan sanatocin nan guda uku sun halarci wannan zama, shi Sanata Comrade Shehu Sani da Sanata Danjuma La'ah da ni kaina. Chief of Staff na Senate President Dr. Hakim Baba Ahmed shi ma ya samu daman halartar zaman. Hakanan mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa, tsohon kakakin majalisar jihar Kaduna Mr. Gideon Samani, shi ma ya samu halarta, da kuma Dr. Goje, shi ma daga cikin presidency yake. To sun zo, abin da ya kawo su sun karanta mana, sun zo ne a matsayinmu na 'ya'yan jihar Kaduna wa'yadda wannan jam'iyya tamu, wannan siyasa tamu, wannan demokradiyya tamu ta bada dama da window wadda aka turo mu domin wakiltan jama'ar jihar Kaduna a wannan majalisa. Sun zo da koke-kokensu da ƙorafe-ƙorafe waɗanda suka shafi abin da ya shafi zamantakewa da gudanar da harkoki na yau da kullum na gwamnatin jihar Kaduna. Wannan shine magana na farko. Sai kuma koke-koke da ƙorafe-ƙorafe waɗanda suka shafi yadda ake gudanar da harkoki na jam'iyya na APC, wadda ita ce uwar jam'iyyar mu a jihar Kaduna. Wayannan ƙorafe-ƙorafe da suka yi mun saurare su, kuma gwargwado mun yi masu godiya, mun nuna yiwuwan mu haɗa hannu tare da su da sauran 'yan uwanmu gaba ɗaya waɗanda suke wannan jam'iyya ta APC a jihar Kaduna domin mu ga cewa ba ta yi mara ba.
Sanata Suleiman Hunkuyi kenan ke karin haske kan batun da shafi maganar siyasar jihar Kaduna. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya ce sai dai godiya ga Allah kan irin nasarar da aka samu, musamman dai kan tashin jiragen da aka fara yi a ranar Talata da ta gabata, musamman dai Ethiopia Line ɗin da za a fara zirga-zirga tsakanin ƙasa da ƙasa. Ya ce wannan sai san barka, kuma gwamnatin jihar Kaduna ta dukufa ne wajen ganin cewa ta sauke alƙawarin ta ɗauka mutanen jihar Kaduna.
Karin haske wadda za mu sauraron mu shine kamar haka. Jiya 1 ga watan Agusta a cikin wannan shekara ta 2017 wadda muke ciki, da yardan Allah, kamar da muka wa mutanen jihar Kaduna da kuma arewacin Najeriya alkawari baki ɗaya da cewa in Allah ya kai rai wannan ranar, wannan kamfanin jirgin sama ta Ethiopian Airlines za su fara ayyukan zirga-zirga daga Kaduna zuwa Habasha, daga nan kuma zuwa bangarori daban-daban na duniya. To alhamdulillahi, jiya jirgin Ethiopian Airlines sun kawo fasinjoji Kaduna, daga bisani kuma suka ɗau fasinjoji daga Kaduna. A cikin fasinjoji ma wanda aka ɗau har da mai girma gwamna, kuma sun isa can ƙasar Habasha a lami lafiya. Ka daga yanzu harkar sufuri, harkar wuraren karɓan baki da kuma kasuwanci da kuma sauran mutane wanda za su kara zuba hannun jari a jihar Kaduna yanzu za ta yawaita. To kamar kullum mu abin da muka sa a gaba kenan, a wa al'ummar jihar Kaduna aiki, a kuma tabbatar da cewa rayuwa ta yi yalwa, ganin irin halin da mutanenmu suka tsinci kansu a shekarun baya.
Wasu za su ce ana cikin tsakiyar tatabarzan siyasar jam'iyyar APC na cikin gida, kuma sai gashi kun cika wannan alkawari. Me ya ja hankalin ku kuka aiwatar da wannan aiki?
To ai kamar da na gaya maka, baban gida, a kwanaki shi mai girma gwamna da kuma daukacin mutane wadda suke gudanar da wannan shugabanci ta gwamnatin jihar Kaduna, babu wani buri wadda ake da ita wadda tafi maido da martabar jihar Kaduna. To dai duk wannan faɗi tashi wadda ake yi, ana yi ne domin al'umma. Shi kuma batun siyasa, duk siyasan da za a yi, in dai ba wai na a biya mutane bukatunsu ba ne, kamar inda na zayyana na samar da makarantu da kuma hanyoyi da asibitoci da tsaro, to mu a Tunaninmu ba siyasa ce wadda ma ya kamata a mai da hankali a kanta. Duk dai siyasan da za a yi, in dai ba wai na samar da ci gaba bane, mu a gurinmu ba siyasa bane. To shi mai girma gwamna, siyasar shi a tabbatarwa da mutanen jihar Kaduna dama wadda za a samu ci gaba na harkar ilimi, kiwon lafiya, tsaro, hanyoyi, wadatacciyar ruwan sha. Shi irin siyasar da yake yi kenan. Ko so ɗaya ba za ka ji mai girma gwamna yana cece kuce ko kuma ana gandun baka, ana wasu maganganu wadda ba alheri ba ne a gurin al'ummar jihar Kaduna. Mu kamar da muka sha faɗa, mu 'yan asalin jihar Kaduna ne, kuma ba mu da wani guri wadda za mu je fashe wannan jihar mu wadda Allah ya samu anan. Iyayenmu ba daga wani guri suka zo ba, kakanninmu ba daga wani guri suka zo ba, 'yan asalin mu da komai mu gaba da baya mu 'yan jihar Kaduna ne. To kaga babu inda za mu yi wasa da gidanmu, babu inda za mu yi wasa mu kona jihar mu ko ne abu, domin ba mu da wani guri inda za mu je. To mu kaji abin da muka sa a gaba kenan. Kuma shi batun siyasa, abin da ke son ku gane shi ne lokaci bai yi ba, sai in lokaci ya yi. In kuma lokacin ya yi, Ubangijin Allah Madaukakin Sarki zai mana jagora.
Mai magana da yawan gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Samuel Aruwan, ke karin haske kan wannan batutuwa suka shafi jihar Kaduna. Sai wasiƙun masu saurare tare da masu kallo. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Usman Habib Umar. Usman Habib Umar ya ce mu dai addu'a kawai za mu yi wa Baba Buhari, Allah ya bashi lafiya kuma ya dawo mana da shi lafiya. Amin. Alhaji Abubakar ta kai shi kuma cewa salam Turba, muna addu'an Allah ya dawo mana da Baba gida Najeriya lafiya, ya bashi lafiya, amin. Shi kuma Lukman Baba Sani cewa saboda dan uwana ne musulmi, Allah ya bashi lafiya, amma sake zaɓen sa kam ba zai yiwu ba sai Kwankwaso. Daga Lukman Baban Sani, Bauchi Liman Katagum. Ibrahim Umar shi kuma cewa salam Liberty, PDP sai dai suna amma ta mutu insha Allahu, a ra'ayin Ibrahim Umar. Muhammad Abubakar shi kuma cewa salam Liberty TV, don Allah ku sanar da shugabanni su yi ƙoƙari su kawo ƙarshen Biyafara a Najeriya, saboda Hausawa na cewa karen da karena shi ke tsole ma ido. Allah ya kawo mana sauƙi. Daga Abubakar mazaunin Borno State. Bashir Atiku shi kuma cewa salamu alaikum, ina fatan kuna lafiya, shirye-shiryenku suna ƙayatarwa, Allah ya yi jagora, amin summa amin. Sunana Bashir Atiku wanda aka fi sani da Yes Dad 14, ku kasance lafiya. Bashir Atiku, mun gode. Hassan Garba shi kuma cewa salam, a gaskiya ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauki mataki game da rikicin da ke faruwa a Kaduna. In ba haka ba to zai zama abin damuwa nan gaba, domin gwamna Nasiru El Rufai baya kyautawa. Daga Hassan Gentle Court Jos. Sule A Sule shi kuma cewa salam Liberty, kuna matuƙar ilmantar da mutane, amma tam yana mana karanci, Allah ya bada sa'a, amin summa amin. Daga Sule A Sule daga jihar Taraba, ƙaramar hukuma Ardo, da fatan na faɗi sunan daidai. Kallabi tsakanin rawuna. Zainab Mustapha ita kuma cewa ta yi salam Turbar Demokuraɗiyya, ina jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya sa mu dace, amin, Allah ya ba wa Baba Buhari lafiya, bis salam. Kallabi tsakanin rawuna, Zainab Mustapha, Allah ya ƙara mana lafiya ga baki ɗayan mu. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, shi kuma cewa salamu alaikum Turbar Demokuraɗiyya Liberty, haba talakawa matasa, ya kamata ku yi nazari da tunani, ku bar bangan siyasa, masu sa ku ba sa son ku, Allah ya sa mu gane gaskiya, amin summa amin. Daga Shafale Kefi, Magaji Danya Musa, jihar Nasarawa. Sama'ila Sani Yalo shi kuma cewa salam ma'aikatan tashar Liberty TV, ina muku fatan alheri. Sai ajiyan zuciya sai ce ina adalci yake da aka faɗa a baya lokacin gangamin neman zaɓe? To gashi fa yanzu har an yi 2.5 cikin 4 babu ko alamar adalci. Sai ya ƙara da ajiyar zuciya ya ce Allah dai ya sauya, idan tusa na hura wuta to a yi magani. Sako daga Ismail Sani Yalo Jibiya, Katsina States. Sai kuma muhawarar da aka tafka a shafinmu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV dangane da batun da aka yi na hamshakin ɗan kasuwar Najeriya nan Aliko Dangote, inda aka bayyana shi cewa jarinsa ya yi ƙasa a cikin masu kuɗin duniya, inda Bilal S Bagi ya ce ya gode wa Allah da ya bashi arziki, ai samu da rashi duk na Allah ne. Abubakar Yusuf El Sadiq shi kuma cewa yan bakin ciki sai dai ku mutu, Allah ya ba mutum arzikin kuɗi ga bakin ciki. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a shafinmu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a takaita rubutu banda barin zance, a aiko da sakonnin da zamu karanta, ba saƙon su dinga karanta mu ba. Muna godiya da irin sakonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Mun gode.
Wasiƙun masu saurare tare da masu kallo kenan wanda Babangida Bangis aga yi gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tanau ya ce wuya duka da ɗanyen kara abin ba daɗi, wai an ci nama da kanwa. In ji Malam Tanau, yanzu dai gaskiya ta kamo hanya kuma ƙarya dai ta ƙare. Wai an ma mai da mai ɗaya sata. Tun masu laifi sun ɓoye, wasu kuma suna can sun noƙe, waɗansu kuma suna can suna ta neman hanya. Wai su suna neman shara ne, so suke su zamanto 'ya'yan sharan, kuma a zamanto na gaskiya an kama. Wai ya zamanto su sun canja, sun manta tuntuni ƙarya ce kuma ba su gidan sharan nan, gaskiya ce ba su nema ko ɗayanta. Al'amari dai yanzu an dai gano ku, tunda gashi kuna ganin kun dace, kuna tunanin dattijo ya dai shuɗe, ashe yana nan zai dawo fa gidansa. Kuma gashi nan ma an nuna, tunda ana ta ƙoƙarin gyaran gidan nan, ana ta gyararrakin komai nasa, an gama ɗauko hanyoyin sharan nan duk tuni an dai share, shi ake jira ya iso cikin tsakar gidansa. In kuma ya zo, to an dai san yana nan da sabuwar bulala wadda ya aro can wajen masu jajjayen kunnuwa, kuma akwai alamin da ya iso to sai fa ya tsula. Al'amari dai yanzu ya riga ya gyara matalakawan ƙasar nan, tunda dattijo ya sami isasshiyar lafiya, addu'ansu ya ko kama, addu'an talakawa ya je gurin dattijo, tun da gashi nan dai ya warke kuma yana kan hanya zai dawo cikin gidan shi, ya zo ya riƙe kowa nashi, ya kuma yi ƙoƙarin gyaran nan. Al'amarin da ya ɗauko sai ya ida, kuma duk wani azzalumi asiri to sai fa ya fito fili an tona. Kuma shi baba ya san gaskiyar kowa, kuma ya gano duk wata ƙarya da ƙarerayin da aka kwaso aka kawo ƙarƙashin dutse. Yanzu baba gyara zai kama, kuma talakawa suna cikin jin daɗi, sun kuma gode ma Ubangiji mahalicinsu da ya ba su dama suka riƙe gaskiyarsu, suka ci gaba da addu'o'insu.
Wasiƙar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku ta shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku, ƙasashenku, kan abubuwan da ke faruwa a siyasance, domin ku turo kuma mu karanta. Kuna kuma iya kallon shirye-shiryenmu na Turbar Demokradiyya wanda suka gabata a shafinmu na YouTube. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.